Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. So da buri, kashi na 64.
Kamar minti 2 ta dawo bayan ta aje abin hannunta a ɗan gefe kaɗan a nan saman da ta tsaya bata sako ba. Kafin ta ɗan fara sakowa, sai kuma ta tsaya tana leƙen falon ƙasa. Kafin ta ce, "Jalila, ga ummanki ta yi message. Ungo wayarki. Tunda na hau nake ta jin ƙarar wayar, shine na duba ɗakin na ga miss call da messages. Za ki zo ki karɓa? Ko kuma kawai bari an karanto miki daga nan? Na san yanzu miƙewa aiki ne a gare ki saboda yanayin da kike ciki." Ba tare da ɓata lokaci ba man ta fara karantawa. "Assalam, Jalila, ya gidan? Yau ban ji." A zabure Jalila ta miƙe ta hanyar stairs tana masifa. "Adama, ba na son rashin mutunci. Yanzu ke inda a ce uwarki ce ta miki message zaki yadda a karanto miki?" A fusace take magana tana tahowa da ɗan cikinta wanda ya ɗan fara tasowa. Ƙarfen benen ta kama cikin sassarfa ta fara taka stairs ɗin har da ɗan gudunta. Tana zuwa kan na bakwai kuwa ta zame. Santsi ya ɗebe ta, a take ta hantsila ta gangara ta koma ƙasa. Ta faɗi rubda ciki akan cikinta. Wata azababbiyar ƙara ta saki, daga nan ta saki jiki bata sake motsi ba. Da sauri mama wadda dama tsimmanta har biyu ta aje a gefen farkon stairs ɗin, da haka ta ɗan juya ta ɗauko ta sako. Daidai wajen na bakwai ta saka ɗayan a ruwa ta jiƙa da omo, ta goge wajen tas, kafin ta saka busasshen ta goge wajen sosai shi ma. Kuma a lokacin Awal da Aima waɗanda ƙarar Jalila ya janyo hankalinsu suka taho a tare. Da sauri mama ta ɗago ta kalle shi a rikice kafin ta ce, "Yauwa Awal, zo ka duba ka gani. Ina ga jiri ne ya kwashe ta. Kaga ta faɗi kamar masu matai, bari in ɗebo ruwa." Ta faɗi hakan tana mai sake duƙunƙune tsummokaran hannunta, yayin da su kuma gaba ɗaya hankalinsu ke kan Jalila. Idan idanuwansu ba gizo yake musu ba, kamar jini ne suka ga yana fitowa ta ƙasanta. Shi yasa ma kwata-kwata ba su lura da man ba, suka fara saukowa har suna yin rige-rige. Ita kuma ta wuce wuf, ta yi kicin tana mai cewa, "Bari an kawo ruwan." Hankalin Aima ba ƙaramin tashi ba ganin kamar mata mutu ne, ga kuma jinin da ta ga yana ta bulbulowa. Shi kan Awal duk da cewa a halin yanzu burinsa kawai ya ga ya yakice Jalila, amma sai da ya firgita ba ɗan kaɗan ba. Suna haka mamu ta fito, ruwan da ta zo da shi a jog gaba ɗaya sai da ta juye mata shi, amma ko gezo Jalila ba ta yi ba. Ganin haka ya sa Awal ya sama da gudu ya je ya ɗauko mukullin motar shi ya dawo. Ya zo ya kinkime ta yi waje, su mam suna bin shi a baya. Yana gama saka ta a bayan mota, motocin su Dad na shigowa. Ganin shi a ɗan firgice ya sa suka tsaida shi suka hau tambayarsa. Da kyar ya iya ce musu Jalila ce ta faɗo a bene ta suma. Ya shiga ya tada motar ya fice a 70, ya bar su mam suna sake yi musu bayani. Allah ya sauƙe suka ce. Shi kam Dad bai ma san wace ce suke magana a kai ba. Daga haka suka nufi ɓangaren Abba. Dan Dad ya ɗan yi wa Dad bayani a mota. So ya kamata su same shi ya mai da Ummi first kafin Grandpa ya tsine mishi. Sannan kuma a yi magana ta yadda za a bullo wa haukar mami. Dan sun yi alkawari in dai su ne mazan MT masu faɗa a ji, to tabbas gobe sai an ɗaura auren nan bi iznillah babu fashi. Gandan albasa. "Ku ba ta iska mana, ya duk kuka lulluɓe ta haka ne?" Cewar Baba Talatu da ta ƙaraso wajen da kyar. Da sauri da aka fara matsawa gefe. Han sai da Anti Zainab da wasu mata Baba Talatu ta yi wa umarni da su ɗauke ta a kai ta falo. Daga nan ta ce wa Maryam ta kira likitan da take zuwa tana duba su. Hakan kuwa aka yi. Nan ta ce mata ga ta nan zuwa, tana ma kusa dama. Su ba ta nan da minti 10. Ko da likitan ta zo da kyar ta samu Umma ta farfaɗo. Amma ta ba da shawara a kai ta emergency a take idan jininta ba ƙaramin hawaye ba. A mota Abba ƙarami wanda suka iso yanzun nan, shi da iyalinsa da mahaifiyarsa da babansa aka kai ta asibiti. Duk da halin da take ciki da suka haɗu da ya Jamila a waje bakin mota, sai da ta tambaye shi ina baba. Yana nan kawai ya iya ce mata. Daga nan ta shige ita da Anti Zainab, wadda ta zauna a gaba, suka wuce asibiti. Da kyar mama ta iya tsaya aka gama kallon lefen da ita, daga nan ta shige ta wuce ta yi sama. Dan a kwarido ɗin ɗakin shi wata saki kukan da take ta ƙoƙarin dannewa. Da sauri ta tura ƙofar ta shige tana wani matsanancin kuka. A tunaninta ba kowa, amma tana shiga suka ido biyu da Sakina. Ƙoƙari take ta danne kukan ta wayance, amma ta kasa.
Kai ka kai ka kai ka kai. Abin da mom ta shirya kenan?
A Jalila kina ruwa. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.
Da sauri Sakina ta ƙarasa wajen ta tawo tambayar ta me ya faru. Bata iya ba ta amsa ba, sai da ta ɗan daidaita kanta da kyar. Tukuna ta ɗago jajayen idanunta tana kallon Sakina. Ta ce, "Kina da lambar Abba? Baban Huda." A hankali Sakina ta hau girgiza mata kai, kamar wadda ta tuna wani abun kuma, sai ta miƙe ta isa wajen gado inda ta aje purse ɗinta tana cewa, "Amma ga wayar Huda, bari in kira miki shi tana." Da sauri maman ta miƙe ta isa inda take daidai Sakina ta fara dialing ɗin namba Abba. Mama ta sa hannu ta karɓi waya ta kara a kunne. Sai da kira ya kusa tsinkewa tukunna ya ɗauka. A hankali ta ji ya ce, "Princess, how was your day?" Sai da ta lamshe idanunta na sakanni, wasu zafafan hawaye suka zubo mata tukunna ta ce, "Horrible. Horrible, Abba. Her day was horrible." Da sauri ya gyara zamansa kafin ya ce, "Maryam," cikin son tantancewa. Cikin kuka ta ce, "Lalata min rayuwa da farin cikin da kai bai ishe ka ba, sai da ka haɗa da Huda ko? A haka sai fama ikirari da pretending ɗin kana ƙaunata kake yi. Abba, in dai har kana son ta, me yasa ka jefa ta a irin wannan relationship ɗin? Da ka san mahaukaciyar matar ‘'ya'yanka ba za ta so auren Arshad da Huda ba, me yasa tun farko kuka haɗa? Saboda ku maida mu abin kwatance ko me? An tara mutane, ƙiri-ƙiri ango ya ƙi zuwa. A ina aka taɓa yin haka? To bari ka ji in gaya maka. Tunda har mahaifiyar Arshad da kanta ta furta cewar ba ta son ‘yata a matsayin surika, to wallahi ko da ta dawo ta ce tana so, ina so ka san cewa magana aure babu ita. Saƙo ne wannan na baka, ka gaya mata, ka gaya wa Arshad da wakilin shi. Dan ba zan taɓa yarda an kai Huda gidan da ba a ƙaunarta ba wallahi, saboda na san zafin ƙiyayyar surukai.
Ta faɗa haka tana fashewa da wani matsanancin kuka. Da sauri Abba, wanda yake jin zuciyarsa tana mahaukacin racing, ya ce, "Maryam, listen to me, dan Allah ki bar wannan kuka." Cikin tsananin ɓacin rai ta ce,
"Abba, kuka yanzu na fara, na san zan yi kuka. Especially idan Allah ya kai mu gobe aka fasa auren ‘yata, na ganta a cikin tashin hankali, dole zan yi kuka.
Kasa ci gaba ta yi da magana, da haka ta jifa da waya akan gado, ta durƙushe a wajen tana kuka. Sakina na shirin yin magana Ummu da Momi suka shigo. Ajiyar zuciya Momi ta sauke tana jin ita ma kamar ta fashe da kuka. A hankali ta ɗan matso kusa da mama sannan ta ce, "Wannan dalilin yasa nake gaya miki tun farko. Kin yi min alƙawarin ba za ki ɗaga hankalinki ba, yanzu menene haka? Ki kwantar da hankalinki, ni na san mami bata isa ta hana komai ba. Dad ba zai bar ta ba."
Cikin katsai ta mama ta ce, "Wallahi ko da ya barta ko bai barta ba, babu magana aure a tsakanin Huda da Arshad. Idan ita ta haƙura to gobe ni zan hana. Ta ya kuke tunanin zan bar ‘yata ta rayu da surukar da bata son ta? Momi, na san mecece ƙiyayya surukai. Kullum addu'a ta Allah ya haɗa Huda da surukan da za su ƙaunace ta. Ta ya zaki tunanin yanzu zan amince ta auri Arshad?"
Cikin katse ta Momi ta ce, "Karki haka dan Allah. Kawai mu zuba ido, amma karki ce zaki shiga tsakanin kaddara. Idan kika yi hakan ai kun zama ɗaya ke da momin kenan." Ita ma ta katse ta,
"In zuba ido ‘yata ta tafi inda ba a ƙaunata? Ko me kike nufi? In zuba ido rayuwar Huda ta lalace kamar yadda tawa ta lalace?"
Cikin rashin jin daɗi Momi ta ce, "Haba Maryam, rayuwarki ba ta lalace ba. Da ni da ke fa kusan mataki ɗaya muka taka a rayuwa aure. Tabbas mun jigatu kuma mun sha wahala. Amma a koda yaushe idan na kalli Aslam, wallahi ji nake gaba ɗaya wahala is worth it. Dan Allah ya yi mana kyauta. Kuma dama a rayuwa dole akwai jarabawa da kuma gwajin imani. Ni dai shawarar da zan baki ita ce, dan Allah karki interfering. Ki zuba ido kawai ki bar wa mazan komai. Su sun san me za su yi." Cikin sharar kwalla Ummu ta ce, "Haka ne tabbas. Mama, dan Allah ki gwada yin haƙuri. Ki yi haƙurin nan da kika saba, wata rana sai labari." Da sauri Babu Talatu, da ba su ma san ta biyo su ba, ta ƙaraso tana faɗin, "Ta ya za ku ce mata haka? In dai uwar yaro ta ce ba ta yi, to mu ma ba za mu yi ba. Ba za mu kai jikar mu mai tsada inda ba a ƙaunata ba wallahi. Allah na tuba, maza da yawa a gari. Ga mai sunan kakanta nan? Dan wajen Jamilu. Idan Arshad ɗin zai kawo matsala, ana iya ɗaura masa aure gobe insha Allah. Na san ba za ta taɓa cewa a'a ba, saboda dama ni na so in ɗan fahimci take-takensa tun ba yau ba."
Gyara murya Showo da ta shigo yanzu tai, da haka da suka juya suna kallanta. A hankali ta ƙaraso cikin tafiyar ta wadda ke nuna tsufa ya rufar mata. Sai da ta zo gaban Maryam tukunna ta kama hannunta duka biyu ta fara magana. Dan Allah dan Annabi karki komai.
Kar ki kuka, kar ki ɗaga ‘yarki hankali. Ki bar komai a hannun Ubangiji. Tun kafin ki haifi Huda, already an riga an gama rubuta ƙaddararta da komai nata. Kar ki interfering, wai dan kina tunanin za ki iya kuɓutar da ita. Ki zuba ido ki mata addu'a. Komai zai tafi bisa yadda Ubangiji ya riga ya tsara. Ba mu isa mu saka ko mu hana komai ba. Kin ji ‘yar albarka. Ta ƙara she magana tana mai sa hannu ta share mata hawayenta duka biyu. Ko kama mata sake fashewa da shi ta faɗa jikin shi wasu ka rungume juna. Ita kanta Shuwa ƙarfin hali kawai take. Ta rasa gane wannan wace irin ƙaddara ce a rayuwar Maryam da Huda. Astagfirullah. Shigowarta tare da matan da suka rako ta, shi ya sanya ɗakin yin shiru. Har yanzu fuskar ta a rufe take, amma kana gani ka san kuka take. Sakina na ganin ta ji kuka na shirin kubce mata, don haka da sauri ta fita daga ɗakin. Suna zaunar da ita a bakin gado, mama ta saki Shuwa ta fice. Shuwa ce ta yi ƙarfin halin cewa Momi da Ummu da kuma mata biyun da suka shigo da ita su je akwai motoci a fara kwasar kayan amarya ana kaiwa gidanta. Dan ba za ta yarda a ajiye wannan dukiyar a gidanta ba, tunda kowa ya gani kawai a kai mata su abinta gidanta. Murmushi Momi ta kafin ta ce, ni kam gida zan wuce. Ina a matsayin uwar ango, ina ni ina zare gidansu. Ai na yi jere, sai kuma idan ta haihu nan da wata 9 insha Allah in koma. Da sauri cikin raha ragowar matan suka ce insha Allah. Ba a wani daɗe ba suka fito dukkansu a tare. Momi ta ɗan so ta sake ganin mama, amma kuma kawai ta rabu da ita. A ce wata in ta ɗan sauko zuwa anjima za ta kira ta a waya. A tare suka fito da Ummu. Su suka fara yin gaba da akwatunan, ita kuma ta shiga mota ta nufi MT Estate, don already direban ta ya zo tun ɗazu. Nasarawa GRA. Dadi da Dad ne zaune, sai zazzaga Abba faɗa suke akan ya mai da Ummi, don kafin zance ya kai kunnen grandpa, shi kuma ya tubure yaƙi. Sana haka wayar mama ta shigo. Tsabda sun ji abubuwan da ta faɗa, don waya a high volume take, kuma suna kurkusa da juna. Yana gama wayar Dad ya ce, Abba, ka mai da Ummi yanzun nan, in dai na isa da kai. Haka shi ma Dadi, abin da ya faɗa mai kenan. Baya da ya iya haka ya mai da ita, yana jin kamar ya kurma ihu. Daga nan Dadi ya miƙe. Kamar Dadi ya san meye a ran shi, ya saurin miƙewa shi ma ya tsaya a gabansa, sannan ce, don Allah kar kai haka. Ka tsaya zan yi wa Adama magana. Na san kafin zuwa gobe insha Allah za ta nutsu. Cikin faɗa Dadi ya ce, ba za ta nutsu ba. San ba za ta nutsu ba. Da a ce za ta nutsu da tuntuni ta nutsu. Ku bar ni kawai. Ya faɗa haka yana ƙoƙarin zagaye Dadi ya wuce. Da sauri Daɗin ya kuma tare shi. Sannan ya ce, abin da muka gyara yanzu da girman ka kake ƙoƙarin aikatawa? Cikin tsananin ɓacin rai Dadi ya ce, this is different case. Cikin katse shi Dadi ya ce, ba wani different case. Duk abu ɗaya ne. Idan kai mata haka ma ai ka ji haushi kenan. Wato ta ci riba ma kenan. Tunda har ka ji haushi ka hukunta ta. Ai idan mata suna haukar su ba a biye musu. Tabbas na san dole ana buƙatar albarkata a wannan abu. Ka bullo mata ta bayan fage. Wani abun fa dole sai ka sako. Ka san yadda za a yi a ɗaura auren shine ka ci riba. Amma yanzu idan ka biye ta ka sake ta, aka zo ta sake birkicewa, wa gari ya waya. Abin da ya kamata ka yi shine ka san ta inda za ka bullo mata, ka ba wa iska ajiyarta, ka nuna kamar ma baka san me take yi ba. Ka ɗaure ta da jijiyoyin jikinta. Tana ji tana gani a ɗaura auren gobe kamar ba ta existing a duniya. This is the best punishment da ta yi deserving. Amma yanzu idan kai haka, ka sake ta, ai jagula komai za ka yi. Kuma ita ce za ta yi nasara at the end of the day, tunda uwa ce. Ka ga dai ga grandpa a gefe, wanda a yanzu haka jira kawai yake a taɓa shi. Kai da kanka kace an yi mana wannan a kansu duk mu uku. I assure you wallahi idan kai wani abu ba zai duba laifinta ba. Ta kanka zai bi. Sannan a hankali Dadi ya samu ya shawo kan Dad da kyar ya haƙura. Shi dai Abba yana zaune bai ce musu uffan ba, dan ba fahimtar su ma yake ba. Har yanzu babu abin da yake mishi yawo a kunnensa sai kukan Maryam da tashin hankalin da ya ji ta a ciki. Tabbas sai ya gasa Ummi aya a hannu. Hakan ba laifin shi ba ne, kuma bai kamata ya mata haka a matsayinta na mahaifiyarsu Sudes ba, amma ba yadda ya iya. Dole ta san waye Abba, ba ita kaɗai ba, har su mami. Kasancewa su yayyu a gare ta ba zai hana shi ya ja musu fasali ba. A hankali ya miƙe wasu yaya rakiya, daga nan shi ma ya fita ya bar gidan. Dad da Dadi direct asibitin da aka kwantar da Ummi suka je. An samu ta farfaɗo, sai dai har yanzu jikinta ba ƙwari. Likitan ne yake gaya musu jininta ne ya hau, sannan tana buƙatar rest mai kyau. Za su iya tafiya da ita gida idan suna ganin gidan will be more comfortable for her. Dan babu abin da za su yi mata a nan, sai 'yan drip da 'yan allurai da maganin BP ɗinta.
Hutunta da kwanciyar hankalinta shine abin buƙata a yanzu. Dad ne ya signing discharge papers ɗin, daga nan suka nufi gida da ita. Dan da aka kamo hanya Ummi take jin ina ma mutum zai iya kashe kanshi babu zunubi. Wallahi da babu abin da zai hana ta committing suicide a yau ɗin nan. A time ɗin da ta farfaɗo, ta so a ce mutuwa ta yi. Dan da ta taso ta yi wayo ta san kanta, soyayyar mutane biyu zuwa uku ta sani. Abba, grandma, sai grandpa. Yanzu kuwa da ta san menene so, ta san tabbas muddin babu Abba a rayuwarta to mutuwa ce ta yi saura. Shi yasa kawai ta koma kamar mutum mutumi. Babu abin da ya cika zuciyarta sai ɗimbin da na sani. Ita inda Abba zai yarda wallahi ya auro Maryam uku ya kawo ya haɗa da ita su zama huɗu. Ta san za ta yi kishi tabbas, amma kuma za ta haƙura ta daure ta danne zuciyarta su zauna lafiya. Tana cikin wannan tunani ta ji su Dad suna danna hon. Ta ɗaga kanta, ga mamakinta sai ta gansa a mansion ɗin su Abba maimakon estate. Addu'a ta fara yi a ƙasa ranta, Allah ya sa su Dad su saka Abba ya mai da ita. Ba wanda ya ce mata komai sai da suka shiga cikin falo suka zauna. Tukunna Dad ya ce mata, "Ummi, sai kin yi haƙuri da Abba a yanzu. Kar ki damu, insha Allah zai sauko, kin ji? Ki tashi ki je ɗakin ki ki huta. Ya gyara abin da ya ɓata ɗazu. Ki kwantar da hankalinki. Naki biyayya ne, kin ji ko?" A hankali take jan numfashi tana share hawayenta, tana jin wani farin ciki yana ratsa ta. "To Dad, mun gode," ta faɗi, sannan ta fara ƙoƙarin miƙewa. Daidai nan su Sudes da Shirem da Aslam suka shigo. Suna ganin ta suka yi kanta da gudu suna ihun murna. Shirem har da ƴar ƙwallarsa. Ita ma sai da ta yi ƙwallon murna ganin gudan jininta. Daga nan suka gaisa da Aslam, ta wuce ta yi sama ita da su Sudes. Dan a hanya Sudes ya fara surutu yana bata labarin event ɗin da kalar hotunan da suka yi da kuma yadda ya Aslam ya zauna a kusa da Huda. Gaisa kawai Aslam ya da su Dad, daga nan ya fice gaba ɗaya. Ba su yi mashi zancen event ɗin ba, shi ma dama haka ya so. Iyakar abin da suka sani shine Arshad bai yi attending ba. Shi da Dad suka yi gida, Daddy kuma ya yi ɓangarensa. Sai dare Jalila ta farfaɗo. Ba kowa a ɗakin sai ita kaɗai. Jiri da ciwon mara da take ji ba na wasa ba ne. Tana so ta miƙe ta ɗan zauna amma ta kasa. A hankali ƙwaƙwalwarta ta shiga tariyo mata abin da ya faru da ita ɗazu. Da sauri ta zabura ta dafe cikinta. Daidai nan nurse ta shigo. Cikin kulawa ta hau gwada ta tana mai tambaya ta inda yake mata ciwo. A hankali Jalilan ta ce mata, "Me ya same ni? Mara ta na min ciwo." Cikin kulawa nurse ɗin ta ce, "I'm sorry ma'am. Kin yi losing ɗin baby ɗinki." "Losing me?" Cewar Jalila. Ganin kamar bata fahimce ta ba ya sanya ta ce mata, "Kin yi miscarriage, cikin jikinki ya fita." Da mugun ƙarfi ta miƙe ta zauna, sai kuma ta fashe da kuka. Daidai nan mom ta shigo. Tana ganin tana kuka ta sauri ta ƙarasa ta fara bata haƙuri. Sai kuma ta juya ta rufe nurse ɗin da faɗa tana cewa, "Ba an ce miki jinin ta ya hau sosai ba, kar a ɗaga mata hankali? Shine amma lokaci guda zaki zo ki fara zuba mata wannan mugun labarin? Asibitin gwamnati ya kamata ki koma ba private ba, tunda baki iya tausar patient ba. Ai inda kin bari da kanmu za mu gaya mata idan mun koma gida." Haka nan dai mom ta wanke nurse ɗin nan tas, da inda take shiga ba ta nan take fita ba. Daga nan ta yi signing discharge paper, ta ja Jalila suka nufi mota, direba ya ja su. Ita dai Jalila in banda kuka babu abin da take. Har ga Allah ba ta son cikin nan, ba ta so ta haihu. Amma yanzu da cikin ya fita, ta san tabbas babu abin da zai shiga tsakaninta da komawa gandun albasa. Sannan ta daina samun kuɗi daga mom da Awal kenan har abada. Amma kuma yadda mom take ta lallaɓa ta, sai ta ɗan ji zuciyarta ta ɗan yi sauƙi. Wataƙila tausayinta take ji. Amma duk da haka ta san ba zai wuce na sati ba za ta tarkata ta. Da haka a take ta yanke shawarar nema wa kanta mafita. Za ta lallaɓa mom ta bata haƙurin abubuwan da ta dinga yi mata. Idan ta kama ma sai ta yi ƙaryar aljanu ta ce mata su ne suke saka ta yi wa mutane rashin kunya. Ta samu dai mom ɗin ta ara mata koda sati 3 ne. Daga nan ita kuma ta haɗa 'yan kuɗaɗen hannunta ta sake tura wa Umma. A san abin yi ta auri Arshad ko ta halin ƙaƙane da wurwuri cikin gaggawa. Ita fa wallahi da ta ɗanɗana daular nan, to kuwa ba ta jin za ta iya ko minti 3 ne a cikin gidan baba. Tana ta saƙe-saƙe a ranta, a haka suka isa gida. Sai wani nan noƙewa take gudun abin da mom za ta yi mata. Amma suna shiga sai ta ji mom ɗin ta ce mata ta tafi ɗakinta ta huta. Cook za ta kawo mata abinci yanzu. A hankali ta ce, "Na gode, mom." Wani irin murmushi mom ɗin ta yi wanda Jalila ta kasa ganewa. Daga nan mom ɗin ta juya ta nufi hanyar kicin a ranta tana faɗin, "Yarinya kenan. Sarai na san za ki iya mana bori, ki ce ba za ki tafi ba ki tada mana hankali. Kuma ko yanzu na san idan aka yi test a jikinki positive za a gani. Ki jira nan da kwana 3.
Insha Allah za ki san wace ce Adama. A haba yarinya, ai ƙarya ki ta sha ƙarya. Ai ko mutunci kika yi sanda kika shigo gidan nan, tunda dai ba alkhairi ne ya shigo da ke ba, to lokaci yayi da za a yi miki kan itace. Ai ki jira rashin mutunci sadara sadara, yanzu za ki girbi abin da kika shuka. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewar ku abokan hira. Taku har kullum.